Irin wannan kiɗa da kuke ji ana yi, ana haɗa da zikiri da waƙe, mu a wajen mu a arewa ba ma yin haka. Amma wai saboda ba ma yin haka ba wai saboda mummuna ne ba, abu saba da haka ba. Abu ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa Habasha sun zo ƙofar gidansa suna kiɗa. Matarsa ta ce, "Ya Rasulullahi, ina so in yi kallon masu kiɗan nan, tsawona ba zai ka ɗaga ni in yi kallo." Annabi ya ɗaga ta. Ummul mu'minin Aisha tana kallon baki masu kiɗa ƙofar gidan manzon Allah, Habashawa baki. Yana ce, "Hasbuki ya Aisha, ya ishe ki haka, zan saukar da ke." Tana ce, "A'a, da saura." "Hasbuki ya Aisha, ya ishe ki, zan saukar da ke haka." Ce, "A'a, da saura ya Rasulullah." To Annabi sallallahu alaihi wasallama baya aikata abin da yake na sabon Allah, baya taimakawa a aikata abin sabon Allah, ba a aikata sabon Allah a gaban sa ya yarda. Wata mace, in Allah ya yarda manzon Allah ya dawo lafiya da yaƙi, zan je fadarsa in yi kiɗa, gode wa Allah, more. Annabi ya dawo, ta ɗauko abin kiɗanta. Zo ta ce, "Ya Rasu na alkawari in Allah ya dawo da kai lafiya zan zauna a fadarka in yi kiɗa, in gode Allah, in yi murna." Ke to, tun da yake kin alkawari ba sai ki ba. Ta yi kiɗa, ta yi kiɗa ba da manzon Allah, ta goshi ta tafi abinta. Ma'anan kiɗa, kiɗa kaman kwalaba yake ko kuma buhu. Kwalaba, hukuncinta hukuncin abin da ta kunsa. Idan kwalaba ta ƙunshi wani abu sunansa sita, ka sha. In ta ƙunshi wani abu sunansa fanta, ka sha in kana so. In kiɗa ya ƙunshi zage-zage da rawa mata da maza da zambon mutane da yabon masu kyauta da zagin waɗanda su ba maroƙa kuɗi a shaka da barin ambaton Allah, a shaka ga sallah, to wannan kiɗa ya ƙunshi mummunan abu, kar ka kusa da shi. Idan kiɗa ya ƙunshi zikirin Allah, mu dai Tijjana ba mu da ganga gaskiya. Kadirawa ne suke da ganga, ba sa kiranta ganga, suna kiranta bandiri. To mu kuma ba inkarin abin da yake cikin wata ɗariƙa. Saboda haka idan mutanen mu sun yi gangan nan ba a gayyace su ba, ba za mu ce ba, amma in mun sun je arewa za mu ce sun da sai liman ya tashi. Amma kamar nan Kurmi, kamar Bari, kamar Ghana, shi Kurmi ne wannan sai ai ta yi. Amma wajen mu a arewa in kai kira ce la ilaha, yanzu a gaban malamai kake kiɗa, kaji na kiɗa, ana kiɗa, ana a gaban malamai ana zikiri, ana kiɗa. To ana zikiri ana rawa ma gaji suna suka ba ana zikiri ana kiɗa. To saboda haka abin da baka so a ranka ba shine abin da Allah baya so ba. Ka tambayi malamai su yi maka bayani. Abin da baka so a ranka ba wani Allah baya so ba, ka tambayi malamai su maka bayani. Shi kiɗa dai zan nanata, makunshi ne, in ya ƙunshi alheri alheri, in ya ƙunshi sharri sharri. Shi zikirin Allah alheri ne dukansa, yabon Allah alheri ne, yabon Shehu Tijjani alheri ne, yabon Shehu Ibrahim alheri ne. Idan aka sa kiɗa ana yi, to ya zama an taimaka kenan, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Idan kuma wasa ake yi aka taimaka daga wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullah. Saboda haka kada wani ya koma arewa ya ce ya gani ana kiɗa, ban ce komai ba. Ya gani na halarci wani taro ana ta kiɗa a na ban ce komai ba. Na ga ana kiɗa a gaban liman ranar Idi baya ce komai. Likulli qaumin idun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, mata suna kiɗa a gidansa. Sai na Abubakar ya ce, "Kai, a gaban annabi kuke kiɗa? Annabi, a gaban annabi kuke kiɗa?" Manzo Allah ya kansa ya ce, "Abubakar, ba su, likulli qaumin idun. Kowanne mutane suna da idin su, ai yau idi ne, suna kiɗan idi ne." Manzo Allah ya kanta kwanciyar sa, Abubakar ya ta zaman sa, yan mata suka ta kiɗan da Umar kullo sai suka zare shi ɗaya suka tafi. Tun bai yi magana ba. Tun bai yi magana ba. Annabi ya ce, "Lalle Umar ke ko shaidan ya hango ka bar hanya ba."
Saboda haka ina nanata cewa kiɗa dai makunshi ne. Kamar yanzu ka je ka sayi buhu a kasuwa sababbi, kuɗin su, ka dawo gida ka cika ɗaya da dusa, ka cika ɗaya da shinkafa mai kyau, ka ɗinke ka mayar kasuwa, kuɗin su zai zama daidai kamar da? Saboda me? Wannan buhun dusa sunansa, wannan kuma buhun shinkafa sunansa, kuɗin su ɗaya ne? Ga ma da farko kuɗin su ɗaya aka sayo su. Saboda haka kiɗa in ya ƙunshi zikiri da salatin Annabi da yabon Shehu Tijjani, yabon Shehu Ibrahim, wannan abin da ya kunsa daban. Kiɗan da ya ƙunshi zage-zage, wasanni, faɗin abubuwa da ba su da kyau, shu'ara ya domar gawun, to wannan kuma abu ne ya ƙunshi abin da ba shi da kyau. Wannan shine dama nake so a bani minti 2.5 zan yi bayani, kada wani ya koma arewa ya gani ina zaune ana ta kiɗa, ana zikiri, ana kiɗa. Ba salli ala sayyidina.